Babban malaminmu Yesu, babban malaminmu.
Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin. Alherin Ubangijinmu Yesu Almasihu da ƙaunar Allah da zumuntar Ruhu Mai Tsarki su tabbata gare ku duka. Tare da ruhunka. Kaunatattu a cikin Kristi, yau Lahadi ta 21 ta shekara. Karatunmu na yau daga karatu na farko daga shi Annabi Ishaya zuwa bishara, wato bisharar shi Tsarkaka Luka, suna kiranmu ga abu ɗaya: ceto. Allah na neman ceton kowa. Kowane mai bi ya kamata ya san nan duniya ba nasa ba ne. Muna kasuwanci ne, tafiya muke, gobe ba wanda ya sani. Ya kamata muna ayyuka masu kyau. Sai sa a karatu na farko a Ishaya zai ba mu yadda zai nuna mana yadda Allah na so ya tattaro da kowane mai bi, kowane halittarsa, mu zauna a cikin al'ummarsa. Kuma ya ci gaba ya ce Allah zai tayar da kowane kowa, wato duk gurin da kai kake, ke kike, Allah na sani da kai da ke. Kuma Allah na addu'a, yana ƙoƙarinsa ya dawo da mu zuwa girkinsa. Sai sa Zabura zai gaya mana yau wai dukanmu mu je ko'ina dukan duniya mu yi wa'azi, mu yi bishara. In kai mai bi ne, rayuwarka ya kamata ya zama wani bishara. In ke mai bi ne, rayuwarki ya kamata ya zama abin sha'awa ga mutane. Bai kamata rayuwarmu ya zama rayuwar kazanta ba. Bai kamata ya zama rayuwar da mutane sun gan mu za su fara tofa miyau ba. Ya kamata ya zama rayuwa da zai nuna haske, wai mu 'yan haske ne. Mun tuna da wannan wakan: mu ne gishiri, mu ne fitilan duniya, bari haske ya haska
a cikin duniya.
Mu ne hasken duniya. Mu zama hasken duniya ta halinmu, ta maganganunmu, ta tafiyarmu, bari mutane su zo su san Yesu. A bishara, Yesu zai ce, ba kowanne ba ne da yake kiran shi Ubangiji, Ubangiji zai samu ya shiga mulkin sama. Masu yin biyayya, masu ayyuka da suka dace ne, su ne za su samu su shiga mulkin sama. Ana kiran mu, kaunatattu a cikin Kristi, mu zama mutane da za mu iya kawo mutane, mu jawo mutane zuwa gurin Yesu. Ta yin haka, mulkin sama ya kusato. Ana kiran mu zauna a fadake. Akwai da yawa yau, kila domin zuwa church za su suna kamar za su yi mulkin sama, amma dai a gida, a waje ba su biyayya, ba su aikin ƙauna. To, wannan sai Allah. Shi yasa an ba mu misalin wannan 'yan mata 10 da aka ce wai sun je jiran ango a ranar aure. Aka ce biyar sun yi hikima, sun yi wayo, sun je da fitilunsu da akwai mai. Biyar kuma suna ta jira, jira, ba su yi shiri ba. Aka gaya mana me ya faru. Da ango ya zo, an buɗe ƙofa, masu fitilu da mai su ne suka samu suka shiga. Biyar ɗin ba su iya sun shiga ba, sun fara hanzari suna zuwa neman mai. Dole mu zauna a fadake. Tambayan shi ne, kai Krista, ke Krista, yaya rayuwarka, yaya rayuwarki yake? Kina nan a shirye? In Yesu ya zo ya kwankwasa yau, za ka iya ko za ki iya tashiwa ki ce, gani nan, na yi shiri? Dole. Na ba da wannan misali da, kuma zan sake bayarwa. Aka ba mu misalin wannan, akwai catechist shi ma yana nan. Kun san mata da gulma ai. Sai ta ce, "A, baba mu catechist, kai ma baba catechist." Ki shiru, parish priest ma na. Ta je ta leka, parish priest, babanmu kana nan? Ki shiru, bishop ma na nan. To da ta a cikin Kristi, Ba wanda suke ihu "Ya Ubangiji, ya Ubangiji" ba ne za su samu su shiga wannan mulkin sama, amma masu ayyukan gaskiya, ayyukan ƙauna, ayyukan salama. Shi yasa Yesu ya ce, "Duk abin da kuke yi ma wannan ƙanana, shi kuke yi ma." Mu yi ƙoƙari mu zama sojojin Yesu. Duk gurin da ka sami kanka, gurin da kika sami kanki, ki yi mai kyau, kuma Allah zai albarkace mu. Bari Allah ya albarkaci kalmominsa a zukatanmu. Uba da ku. Allah mai iko duka, Uba da Ɗa da Ruhu Mai Tsarki, sauko gare ku ya sa muku albarka.